نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya zaunar da mu a wannan yammaci na 25 ga watan Ramadana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadojinmu, ya karɓa mana addu'o'inmu, ya ba mu fahimta ga abin da muke karantawa, ya kuma ba mu aiki da umarninsa.
Fara wa'azi, fara tafsir.
Alhamdulillahi, yau za mu shiga cikin Suratul Mulk, wato sura da aka fi saninta da Tabara. Wannan sura mai ɗauke da ayoyi 30 sura ce wadda take shahararriya, kusan duk musulmai suna sanin darajar wannan sura ta Tabara. Magabata a da kusan babu wanda yake yadda bai haddace wannan sura ta Tabara ba. Tana ɗauke da sunaye daban-daban, daga cikinsu akwai Alwaƙiya, akwai sunanta Almunjiya. Hatta a cikin littafin Attaura an ambaci Tabara da suna Almani'atu min azabil kabri ko min azabil lahi. Ita wannan sura akwai hadisai da dama da suka zo game da falalar wannan sura. Akwai ingantattun hadisai, akwai waɗanda ba ingantattu ba game da falalar wannan sura. Za ku yi ta jinsu, malamai suna karantawa. Saboda haka wannan sura sura ce wadda take cikin zukatan mutane saboda irin abubuwan da ake faɗa a kanta. Daga cikinsu akwai wanda yake karanta ta da daddare zai samu kariya daga fushin Allah subhanahu wata'ala. Daga cikinsu akwai masu cewa an karanta ta za a samu alkhairai a gurin Allah subhanahu wata'ala. Saboda ka suratu Tabaraka sura ce wadda musulmai da dama suna magana a kanta. Wannan sura mu ɗauke da ayoyi 30, kuma za ta zama ita ce sura ta ƙarshe insha Allahu a cikin tafsirinmu na wannan shekara. Suratul Mulk sura ce wadda take magana akan wato matsayin mulki na Allah subhanahu wata'ala, girman mulki na Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda za mu zo mu ji a cikin ayoyin wannan sura insha Allah. Hada bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
وهو حسير. Na'am. Allah maɗaukaki subhanahu wataala ya ce tabaraka, ɗaukaka ko duk wani yabo ko duk wata albarka ta tabbata ga Ubangiji subhanahu wata'ala, allazi biyadihi mulk, wanda mulki a hannunsa yake, shi yake da mulkin komai da kowa, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai, shine fa'alun lima yuridu, shine mai yin abin da ya ga dama. Babu wani abu na ɗaya da za ka gani ko ka yi tunaninsa a ce ya fi ƙarfin Allah. Allah subhanahu ta'ala ba abin da ya fi ƙarfin ya aikata, babu abin da ya fi ƙarfin ya yi, subhanahu wa ta'ala. Allazi khalaqal mauta wal hayata, shi ne wanda ya halicci mutuwa a duniya, ya halicci rayuwa a lahira. Duk mai rai a mutuwa a duniya zai mutu. Allah yana cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Duk wanda yake duniyan nan, da mutumin kirki da wanda ba na kirki ba, da mutane, aljanu, dabbobi, duk wani abin da aka busa masa rai, to akwai ranar da kuma zai bar duniya. Saboda haka Allah shi ne kaɗai ya san yaushe ne zamanka a duniya zai ƙare, ko da ciwo ko ba ciwo, ko da shekaru ko ba shekaru, an dai lokacin da Allah ya rubuta ya yi za a mutu, ko da sababi ko babu sababi. Shi sa za ka ga mutuwa tana zuwa ta fuskoki daban-daban. Wani yana cikin magana zai mutu, wani yana cikin cin abinci zai mutu, wani yana sallah sai ya mutu, wani yana rawa sai ya mutu. Shi al'amarin yana tafiya ne da inda kwana ya ƙare kawai, ba wai mai mutum yake yi ba, a inda kwana zai ƙare. Shi sa ake son mumini ya kiyaye abubuwan da yake aikatawa, don ba a san wani abu ne yake aikatawa mutuwarsa za ta zo ba. Shi sa ake son mumini ya kiyaye guraren da zai dinka shiga, don ba kowane guri ne ya dace a ce mumini ya mutu ba. Akwai inda mutum zai mutu gawarsa ta yi daraja, akwai inda mutum zai mutu gawarsa ba za ta yi daraja ba, ko da ko ya mutu da imani. Wadaka Allah yana ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ga mutanen Makka da suke cewa ai zai mutu a huta, zai mutu. Allah ya ce haka ne, innaka mayyitun wa innahum mayyituna, za ka mutu su ma za su mutu. Duk wanda yake ganin wani ya mutu an huta, to shi ma wata ranfa za ta zo kan shi. Allah Maɗaukaki ya ba mu ikon aikata abin da zai mana amfani bayan mutuwa. Sai ya ce wal hayata, kuma shi ne halicci rayuwa ta dindindin a lahira kenan. A lahira ba a mutuwa.
Wanda ya samu ni'ima ta Allah, Allah ka bamu, ba zai mutu ba. Wanda ya shiga cikin azabar Allah, Allah ka tsare mu. Duk tsananin azabar lahira mutum ba zai mutu ba, haka lai ta shan wannan azaba ɗin. Allah maɗaukaki ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, don ya jarrabe ku ne ya gani wane ne zai fi kyautata aiki kafin mutuwarsa ta same shi. Duk inda musulmi yake yana tsoron mutuwa ne saboda bai san abin da ya aikata zai tserar da shi ko ba zai tserar da shi ba. Domin ita lahira idan aka riga aka shiga ba a dawowa. Idan mutum ya shiga da sa'a, ya shiga da sa'a har abada. Idan mutum ya shiga ba da sa'a ba, ya shiga da matsala har abada. Wannan shi sa mumini hankalinsa yake akan mutuwa, yana ta aiki dare da rana domin ranar mutuwa. Allah madaukake shi za a ga bayan mutuwa, za a ga wane ne ya kyautata zamansa na duniya, ya aikata ayyuka masu kyau. Wa huwa al-azizul ghafur. Allah shine mabuwayi kuma shine mai gafara. Allah kamar gafara.
Amin.
Sai ce allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, shine wanda hadisi sammai guda bakwai, wani a saman wani. Akwai sama ta ɗaya, akwai sama ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Akwai saman sama ta bakwai. Akwai al'arshin Ubangiji a saman sama ta bakwai. Akwai aljanna a saman sama ta bakwai. Akwai lauhul mahfuz a saman sama ta bakwai. Allah subhanahu wa ta'ala kuma duk yana saman su gaba ɗaya, subhanahu wa ta'ala. Allah shi ne halicci sammai guda bakwai, wani a saman wani. Isma tara fi khalqir rahmani min tafawut, ba za ka ga wata karkata a cikin halittar da Allah ya yi ta sama ba, ba za ka gani ba. A ce gashi Allah Maɗaukaki yayin da ya yi magana sama guda bakwai, ka ɗaga kai ka kalli ginin sama ka ce akwai wata karkata, babu shi. Farji albasara, Allah ce ka sake dubawa, daga kanka ka kalli sama, hal tara min futur, za ka ga wani gurin da ya tsage ko ya huje ko ya ɓantare, akwai shi? Ko baka fahimci tambaya mane? Tun marji albasara karrataini, kai dan wa sake daga kanka sama ka dubi halittar sama ka gani akwai wata karkata. Allah ya ce yanqalib ilayka albasaru khasi'an, idan ka zai dawo bai ga kuskuren komai ba. Idan ka kalli sama ka saukar da idonka, ba za ka ga wata karkata a sama ba. Allah ya ce wa huwa hasir, haka zai dawo da idonsa, wato bai ga abin kushewa ba. Idan ka ɗaga kai ka kalli sama, babu abin da za ka gani a sararin samaniya wanda Allah ya halitta wanda za ka ce wannan abin kushewa ne, babu shi. Na'am.
نعم. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Na Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ce bayan ya yi maganar sammai guda bakwai, sai ce tsakanin sama, tsakanin duniya da sama ta ɗaya, domin sama ta ɗaya ita ce a saman duniya. Tsakanin duniya da sama ta ɗaya shekara tafiyan shekara 500 ne. Duk waɗannan jirage da suke yawo a sama, da 'yan sama jannati, da masu zuwa duniyar wata, da masu zuwa inda taurari suke, da masu karambanin zuwa inda rana take, duk da ba taɓa samun wanda ya kai inda rana take ba. To ko da mutum bai inda rana take, duk suna cikin sararin samaniya ne, ba su kai sama ta ɗaya ba. Mutum ya kai wajen ɗakin ɗin sama ta ɗaya, to ba mai kaiwa sai shaidanu, sai aljannu. Allah ya ce walaƙar zayyana sama a duniya bi masabiha. Ita wannan sama ta duniya, Allah ce mun ƙawata ta da fitilu. A da kafin duniya ta gurɓace da tururin masana'antu da hayaƙi, ana ganin sarari sosai a sararin sama. Za ka ga sama ta yi wani bulu haka, kana ganin taurari riras. Yanzu ka ga ba fiye ganin su ba saboda dauɗa na masana'antu. Akwai global warming wanda ya gurɓata sararin samaniya. To inda ba don wannan ba, da za ka fahimci cewa an ƙawata sama da taurari. Allah ya ce cikin waɗannan taurarin akwai waɗanda muka sanya su domin sanya fitila, akwai wanda aka sanya su don su zama masu nuna mutum hanya in ya ɓace a cikin daji. Mutanen da suka tafiya a ƙafa a cikin daji akan raƙuma, idan suka ɓace saboda sahara, idan mutum ɗaga kai kalli tauraro a sama, zai iya gane inda zai kamata ya gabas, zai iya gane hanyar yamma da na kudu da na arewa, saboda taurarin suna da kusurwa ta musamman da wanda ya san yadda suke zai iya gane direction inda ya kamata ya bi. Sannan na biyu, akwai taurari waɗanda aka ajiye su a sama a matsayin missile na jifan shaidanu, ana ce musu yulayi. Za a ga wasu taurari suna giftawa haka su kamar an mashi, to su ne ake magana rujuman lishayatin. Da aljannu suna hawa sama su je har gindin sama ta ɗaya, su kasa kunne suna jin maganganun da mala'iku suke a sama, saboda mala'ikun sama ta ɗaya su ne masu yin budget na abin da za a yi a duniya. A duk shekara za su yi budget na abin da za a yi a duniya. Duk abin da Allah shirya za a yi a duniya za su tattauna a kai. Waɗannan shaidanu za su jiyo waɗannan maganganun mala'ikun, sai su zo suna gaya bokayensu. Bokaye suna cin kasuwa. Shi ne za ka ji boka ya ce a wannan shekara akwai abu kaza da kaza da zai faru. To daga mala'ikun suka jiyo.
Aljanu suka zo daga mala'iku, su kuma suka zo suka gaya ma bokayensu. To sai boka ya ci kasuwa a wannan shekarar, sai ka ji bokan ya yi tashe, ya faɗi abu guda ɗaya kuma ya tabbata. To sai ka ji mutane sun raja'a a wajensa, sai wannan boka ɗin bai da dama. Annabi ce kuma gaskiyar kenan iya wannan da aljanu suka jiyo daga mala'iku, amma da sauran zai ci kame kamansa ne kawai ya ci kasuwa. To lokacin da aka aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to sai aka turo mala'iku suka rufe sararin samaniyan, suka dinga koran shaidanu. To tun daga nan ba sa iya zuwa sama su jiyo maganar mala'iku. Shine Allah ke cewa waja'alnaha rujuman lishayatin, sai muka sanya suka zama abun jifa ga shaidanu. Mu koma cikin suratul jin, za mu ji labarin abin da suka faɗa. Aya ta 8 suka ce wa anna lamasna sama'a, aljanu suke magana, suka ce ba mu san me ya faru ba, wannan gana gashi mun haura sama, fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba, sai muka samu sama ba daman mu je mu jiyo magana kamar da muke zuwa da. An cika sama da security, sama ta cika da mala'iku, ba wani aljani da ya isa ya jiyo magana mala'iku. Wa anna kunna naqudu minha maq'ida lisam, suka ce da muna zuwa mu zauna mu jiyo maganganun mala'iku, amma kuma faman yastami al'ana, duk wanda ya haura yanzu shi na son ya ji maganar mala'iku, ya ji lahu shihaban rasada, zai samu wani tauraro yana jiran shi, ya bi shi ya ƙona shi. Suka ce wa anna la nadri, ba mu san abin da ya faru ba, aka ɗauki wannan security, da muna zuwa sama ba mai koranmu mu je mu jiyo maganar mala'iku, yau kuma gashi idan mun haura ana jifa mu da mashi na wuta, ba mu san me ya faru ba. A sharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada, ba mu sani ba wannan mataki da aka ɗauka na wannan security, shin wani abun alheri ne, wani abun sharri ne zai sauka ga duniya, ko wani abun alheri ne na shari'a zai sauka ga duniya? Da kun ga ashe abun alheri ne ko na shari'a zai sauka ga duniya, shi ne aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To daga wannan shekarar da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga shekarar ya zama na cewa aljannu ba su da dama su haura sama su jiyo maganar mala'iku. Allah maɗaukaki ya ce za mu jefe su, wa atarna lahum azabar sa'ir. Baya ga wannan kuma Allah zai kona su da azaba ta wutar sa'ira, wata azaba mai tsanani. Idan aka jefo aljani da wannan mizal ɗin, daman wuta ce, ai za ku irin wannan tauraron ai daban yake, ai zai taso haka sai ga yana tafiya yana ba da wuta har ya ɓace. Shi ne da lokacin yara sai ka jin an gani ana cewa wani babba ne zai mutu. Aljanu ne ake jefowa, suna faɗowa suna ƙonewa.
Allah madaukake ce walil ladina kafaru bi rabbihim, waɗanda suka kafurce ma Allah suka ƙi musulunci, idan sun mutu azabu jahannama, azabar jahannama tana jiran su, wa bi'sal masir, da mummunan makoma. Allah ka tsare mu. Idza ulqu fiha, idan aka jefa su a cikin wutar jahannama, sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, sai su wani irin ƙara, wani sauti a cikin wannan wutar, kuma tana tafasa a ciki za a jefa su. Wutar tana wani rugugi na ƙara saboda girmanta da ƙarfin ƙonata, sannan kuma tana ta tafasa, a nan za a jefa su a ciki. Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu. Takadu tamayyazu min al-ghaiz. An karanta ko?
Na'am.
An karanta?
Sai an karanta. An karanta.
Allah ya ce takadu tamayyazu min al-ghaiz. Ita wannan wuta din in ka ji tana wannan ƙara din, sai ka ji kamar za ta tsatsage saboda tsananin fushi da take da shi akan makiya Allah da za jefa su a cikin wannan wuta. Ita kanta wutar fishi take yi saboda an saba ma Allah, za a kawo makiya Allah cikin wuta. Kullama ulqiya fiha fawjun, duk sanda aka ware waɗansu mutane aka jefa su a wuta, mala'ikun da suke tsaron wuta sa'alahum khazanatuha, sai mala'ikun su tambaye su tambaya ta at-tawbih, tambaya ta ƙara ƙona rai, sai su alam yatukum nadhir, ko waɗannan da aka kawo ku wuta ba aiko muku da manzanni ba ne? Kaga wannan ai ƙara ƙona rai ne ai ko? Sai su ji kamar za a musu ɗan wani tausayi ne. Ko kuwa aka yi kuka sake aka kawo ku wuta, ko a naku zamanin duk cikin annabawan nan ba annabin da aka aiko muku ne? Ya aka yi kuka sake ba ku bi Allah ba har aka kawo ku wuta? Ci gaba.
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
To kun ji irin maganganu da suke gudana tsakanin mala'iku masu tsaron wuta da 'yan wuta da ake kawo su, wato jama'a jama'a. Idan aka yanko waɗansu mutane aka kawo su wuta, aka miƙa ma mala'iku masu tsaron wuta domin su jefa su a cikin azaba, mala'iku sai su musu wannan tambaya ta ƙara ƙona rai: ko waɗannan mutane ya aka yi a kawo ku wuta, ba kawo muku manzanni ba ne? Ƙalu bala, sai wallahi manzanni kuwa sun zo. Sai su faɗi annabin da aka aiko musu a zamaninsu, annabin da aka aiko musu na zamaninsu, sai wallahi an aiko manzanni, ai mu mutanen zamani kaza ne, annabi kaza ne aka aiko, ai an aiko annabi. Saboda a musulunci abu guda biyu ne hujja jama'a, ku.
Saurara da kyau ku ji su, domin baka da hujja bayan abu guda biyu. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Duk abin da zaka faɗa na hujja a lahira, to abu guda biyu shine an saka. Na farko za a ce maka ba a baka lokaci ba ne na zaman duniya, ba a baka tsawon rai ba, an ɗauki rayuwarka ne kana jariri ko ka girma a duniya. In har ka girma a duniya, ka yi shekara 20 abin da ya sama, ka balaga, to baka da hujja. Duk mutumin da ya balaga, duk ɗan shekara 18, to ya riga ya wuce matsayin ya kare kansa da shekaru. An riga an baka shekaru da za ka tantance abin da ya kawo ka duniya, a ina ka zauna, ka yi shekara 20 baka san abin da ya kawo ka duniya ba, shekara 30 baka tashi ka nemi sanin abin da ya kawo ka duniya ba, kai 40, kai 50, kai 60 da abin da ya karu, kuma a turo mala'ika ɗauki ranka, kuma ka je ka ce ai baka sani ba, baka da hujja. Shi sa wajibi ne mu tashi mu nemi ilimi, mu san addini. Jahilci ba dalili ba ne, mu kwana da sanin wannan. Ba a hujja da jahilci. Ka mutu kana neman kuɗi, baka nemi ilimi ba, ka je lahira ka ce kana da hujja, bata taso ba. Na ɗaya kenan. Hujja ta biyu ita ce awalam nu'ammirkum ma tadhakkaru fi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Hujja ta biyu, manzo bai zo ba ne? Ba ka da labarin manzo ya zo? Eh, kana da labari, an aiko manzo a zamaninka. Idan kai ɗan wannan zamani ne, manzonka sunansa Muhammadu Rasulullahi. Ashe an baka shekaru, ashe kana da labarin an aiko manzo, to ba abin da za ka faɗa kuma na hujja. Amma an kashe ka kana jariri, baka kai ga balaga ba. Daman yaro da ya mutu yana jariri, a lahira tashinsa kawai za a yi a kai shi makarantar Annabi Ibrahim alayhi salam. Shi ba za a tambaye shi me yasa ba kai karatu ba, shi nasa karatun makarantarsa a lahira zai yi. Duk wani yaron da ya mutu yana ƙarami, bai kai ga balaga ba, to zai a tashe shi a kai shi makarantar Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi karatu. Amma duk wanda ya kai balaga, to wannan an gama masa hujja. Dole ne mu tashi mu nemi ilimi, mu san addininmu. Dole ne ka tashi ka san me manzon ya zo da shi, ka tashi ka koyi yadda ake ibada, ka tashi ka koyi yadda ake tsare tauhidi. To shi ne kaɗai mafita a wajenka. To shi ne mala'iku suke ce musu, a alam ya tukun nadir, shin manzo bai zo muku ba ne? Qalu bala, sai eh wallahi wallahi manzo ya zo. Eh, fa kadzabna, sai suka ce an mu kawai kare shi muka ci ƙarya ne. Ya zo ya yi ta wa'azi, ya yi ta wa'azi, amma sai muka ce ƙarya ne.
Ba wani wanda ya aiko shi. Muka ta masa shegantaka, ba mu an sami shi ba. Wa qulna ma nazzalallahu min shay. Sai muka ce mu manzon ƙarya ne, Allah bai saukar da komai ba, Allah bai aiko da komai ba. Sai mala'iku su ce in antum illa fi dalalin kabir. To lalle a ku ka jawo, ashe kuna cikin bata mai tsanani. Allah aiko muku da manzo, amma ku sai ƙarya ne, ba ku tsaya kun fahimce shi ba ma tukuna, ballantana ku ji da me ya zo da shi, kawai ku sai ƙarya ne. Tashe ku ka ja kanku, ashe ku ka jefa kanku a cikin ɓata. Sai su ce wallahi law kunna nasma'u, kaga kuwa haka ne, da a ce mun tsaya mun saurare shi, auna aqilu, ko da muna da hankalin ganewa, ma kunna fi ashabi sahih, ashe da ba za mu shiga cikin wannan azaba mai tsanani ba. To jama'a kun ga shi abu ba ka ƙaryata ba sai kana da hujja, sai kana da hujja. Ka daina bin zugar mutane a ce ƙarya ne, kai maka ce ƙarya ne. Ya kamata kana da hujja da za ka ce ƙarya ne. Idan aka ce gaskiya ne, ba ka bi zuga ka ce gaskiya ne ba. Ya kamata kai ma kana da hujja na cewa gaskiya ne. Allah zikar malam alari ya ce wa yajibu alal mukallafi tasihu imani. Wajibi na kan yaron da ya balaga ya tashi ya inganta imaninsa, ya san addinin da ya ga babansa yana yi addinin gaskiya ne. Baba, me yasa muke sallah? Me yasa muke azumi? Me yasa muka imani da Allah da manzo? Duk ya kamata ya san da hujja. Ba wa kawai tashi ai babansa na sallah ya imani da Allah shine shi ma ya imani ba, ya zama gargajiya kenan. Ba addinin gargajiya za ka yi ba. Kisa yawancin mutane yau ba su karɓar gyara, saboda addinin na gargajiya ne suke yi, ba na musulunci ba. In ka ce abu kaza ba kyau, ce ina, haka suka taso gidansu, shi suka gada. Su gidansu 'yan Tijjaniya ne, su gidansu 'yan Kadiriya ne, su gidansu 'yan kaza ne, shi suka gada kabiran an kabirin. Uba ya mutu ya bar ma ɗan shi, ɗa ya mutu ya bar ma ɗan shi. Ya zama addinin mai, ya zama gargajiya. Karka ɗauki imaninka ka ɗora ma kowa, ba mahaifinka ba ko kakanka ne, ka bi shi da hujja, ka bi shi da hujja. Ba wanda min za ka ce kun taso gidanku kun gada. Addinin musulunci ba na gado ba ne. Inna wajarna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna wa inna ala atharihim muhtaduna. Mu haka muka taso muka samu iyayenmu. To da irin wannan mutum da samu kansa a cikin haɗari. Shine Allah ke faɗa cikin wata aya ya ce ko da iyayen naku suna kan ɓata, kun yarda ku bi su? Ba iyaye za ka bi ba, sai ka binciki hujjar abin da suke a kai. Haka ne ake addinin, ba haka ba ne, ka gyara mishi ko ya gyara maka. To wannan shine. To kaga kukan da wayannan mutane suka yi kenan, da ba su bi zuga na ana sukan annabi ana masa ihu, su ma suka suna ihu ba. Da sun tsaya sun yi amfani da hankalinsu suka ce, da ba samu kansu a yi wuta ba. To saboda haka dan uwa, ko me ake yi ka amfani da hankalinka. Akwai wanda daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba mutumin Makka ba ne, ya zo Makka sai samu Annabi yana wa'azi a gindin ɗakin Kaba. Mutanen Makka sun tanadi auduga, Duk mutumin da ya shigo sai a bashi auduga, a ce ka toshe kunninka na dama da na hagu, in kana son ka yi ɗawafi to ka toshe kunninka. Kuna ganewa? A lokacin jahiliya kenan, farkon aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce domin abin da yake faɗa nan yana sace zukatan mutane, nan da nan sai ka ji mutum ya yarda. Wanda haka abin da zai taimake ka kawai kaka yarda, ka toshe kunninka. An gane wannan? Har ya yi ɗawafi, ya zaga ya zaga, kunninsa a toshe. To sai tunani ya zo masa na masu hankali, sai ce to wai shin ni ba zan saurara da kunne na in tantance ba? Sai cire audugar, sai cire audugar, ya saurari Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ji gaskiya ce. Sai kuma ga mutanen Makka shi ai ku ne ba ku fahimce shi ba, ai abin da muke guje ma kenan. Ai in dai magana sun shiga kunninka ba za ka tsira ba, sai ka bi shi. Kun ga abin da yayi, ya ce da hankali na ku bari in tantance, ku bari in tantance. Shi sa ga jami'in tsaro idan wani abu ya faru, an ya zo mutane wannan ce kaza, wannan ce kaza, ai kaga shine tsaro yake ko ya ce a ku bari, shi da kansa zai tantance, ba zai ɗauki labarin kowa daga cikin ku ba. Wannan yana so ya bashi labari, wancan yana so ya bashi labari, sai a ina kaza, ina kaza, gaya mun. Sai ya zaɓi wanda zai ce gaya mun me ya faru. Haka ne? To jama'a, haka ake yi. Amma kai a baka labari baka tabbatar ba, kai hukunci a kai. Da yawa wannan yana jawo nadama. A baka mummunan labari game da wani, sai ka ɗauki mataki kuma sai ka zo ka yi nadama. Kisa Allah ya hana kar ka ɗauki mataki sai ka fahimci yadda abun ya faru. Kar ka hukunta wani da laifin da ba nasa ba. To sai suka ce law kunna nasma'u, da a ce muna ji, mun yi aiki da jinmu, auna aqilu, da mun yi aiki da hankalinmu, ma kunna ish fi ashabi sa'ir, ashe da mu shiga wuta ba. Saboda haka yan uwa, ka yi amfani da hankalinka wajen gano gaskiya. Shi sa mai sauraron wa'azi yana da hanyoyin fahimtar gaskiya, ya ji hujjoji da aka kawo masa na nassi, Allah ya ce, Annabi ya ce, ya kusan ya ji hujjoji da malamai suka kawo na ilimi, na biyu kenan. Sannan na uku, ya saurari hujjoji na hankali. Akwai malaman da suka batar da mutane da hujjoji na hankali, sai su bar nassi, su bar maganganun malamai, sai a kawo maka waɗansu kwatance-kwatancen wasu abubuwa na hankali. Ana son amfani da hankalinka a kautar da kai akan abin da ka yi imani da shi. To saboda haka sai an yi taka tsantsan wajen aiki da hujja na hankali. Na fa'atarafu
Na'am, an karanta.
Fa'atarafu bi dhanbihim, sai suka tabbatar da laifinsu. Kaga nan sun yi itiraf, shi na kama mutum da hujja, shi da kansa ya tabbatar da ya yi laifi, ba wai kawai an ɗora masa laifi ba ne, a'a, ya amince akan ya yi laifi, ba ɗora masa laifi aka yi ba, ya amince akan ya yi aikata laifi. Su da kansu suka gane cewa lallai ashe su suka jefa kansu a cikin halaka. Sai mala'ikun su ce musu fasuhukan, to can ku tafi ku ba mu guri, ku tafi ku ba mu guri, tunda ku ga mu kanku. Sai a ce musu wasuqan li ashabi sa'ir. Bayan an gama tattauna da mala'iku, Sai mala'iku sai ce can ku tafi, ku tafi can, ku bani, ku tafi, ku jefa su a cikin wuta, a rabu da su. Allah ya tsare. Innal ladzina
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Na'am. Allah madaukake ce innal ladina yakhshawna rabbahum. Bayan an yi maganar yan wuta sai ka ce amma waɗanda suka ji tsoron Allah bil gaibi, ba su gani ba, amma saboda sun gaskata Allah da manzansa suka yadda da labarin Allah da labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan mutane lahum magfiratun wa ajrun kabir. Wannan suna da gafara, suna da lada kuma mai girma. Imani da gaibu shine imani da abin da baka gani ba. Allah baka labari cewa akwai abu kaza baka gani baka yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam baka labari akan abin da baka gani ba sai ka yarda. Shine imani da gaibu, kaman aljanna, kaman wuta, kaman tashi bayan mutuwa, azabar kabari, duk abin da ake a lahira imani da gaibu ne. To kaga shi musulmi damu ya imani da wannan, ya imani da gaibu, ba sai abin da idonsa zai gani Allah ya faɗa sannan ya yarda ba, ba sai abin da idonsa zai gani sannan idan annabi ya faɗa ya yarda ba. Yana iya yarda da abin da suka faɗa saboda ya gaskata Allah 100%, ya gaskata annabi sassama 100%. Jama'a, ba wanda ake gaskata shi 100% sai Allah da manzansa, ba na uku. Ku kwana da sanin wannan. Ba wanda ake gaskata shi 100% sai Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Imamu na Malik yana karatu a jikin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, ya nuna kabarin haka, ya ce ba malamin da ake ɗaukan maganarsa 100% a ce babu na ajiyewa, duk abin da ya faɗa haka ne, ya ce babu shi sai wannan da ke cikin kabarin nan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne maganarsa, kar ma ka dinga tunanin za ka ji ba daidai ba, kawai ka miƙa kanka 100% abin da zai faɗa gaskiya ne. Allah subhanahu wa ta'ala ka miƙa wuya ka saurare shi, ka yadda 100% abin da zai faɗa gaskiya ne. Mai kama hankali ne ko ba mai kama hankali ba? Kwanaki na kama na wannan misalin aiko akan Annabi Isa alaihi salam, an biyo shi za a kashe shi, ya shiga masallaci, Allah ya ɗauki siffar shi ya sama wani daga cikin mutanen da suka biyo shi, ya fita waje kamar shi ɗin ne, ba abin da ya bari na Annabi Isa, da rigar da siffar da komai. Suka kama shi suka kashe, suka ce sun kashe Annabi Isa, inna qatalal masiha Isa ibn Maryam rasulullahi. Hadda can izgilanci, hadda cewa annabin Allah ai mun kashe shi, in ji Yahudawa, hadda kiran sunan annabin Allah. Mabarnata Yahudu, sarkin barna, suna tinƙaho sun kashe annabin Allah. Dama sun saba ko wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqq, sun saba kashe annabawa. Yahudu ya kashe annabi ba sabon abu ba ne. Allah ce ba shi ba ne, ba shi ba ne. Ha gani, Kuma shi ba a gan shi ba, Allah sai ɗauke shi sama da shi. Kaga ba a ɗaukar mutum ai sama da shi, ai sai ya mutu ko? Haka ne? To shi Allah sai shi ya ɗauke shi ya sama da shi. Kaga ana sai mai imani ko? Sai mai imani. Idan mutum bai imani da Allah ba, ai kaga zai ce zai nemi wasu bayanai. To amma wa ya faɗa? Tunda Allah ne faɗa, to ba ka kokonton abin da ya faɗa. Lalle ba shi aka kashe ba, ba shi ba ne, an ɗauki siffarsa ne aka samu wani. To ina yake? An ba shi ba ne, shi ina yake? An ɗauke shi an yi sama da shi, an yi sama da shi. To wannan shi ne imani da gaibu. Duk abin da Allah ya faɗa, ko ya hankalinka zai gano ko ba zai gano ba, ka yi imani. Duk abin da manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, hankalinka zai gano ba zai gano ba, ka yi imani. To wannan shi ne imani da gaibu. Allah shi duk wanda suka imani da gaibu, Allah zai musu gafara na irin girman gaskata Allah da suka yi da girman gaskata manzon Allah sama da suka yi, Allah zai ba su lada mai girma. Sai ya ce wa asirru qawlakum, an kun ga ma ku ɓoye magana, ku yi kus-kus-kus ta yadda ba a ji, a wizharu bihi, ko ku bayyana magana, ko ku bar magana a cikin zuciya, innahu alimun bi zati sudur. Abinda ka faɗa a cikin zuciya Allah ya ji, abinda ka faɗa a za a fili Allah ya ji, abinda ka faɗa a cikin sirri bakinka ne kawai ya motsa amma ba a ji abinda ka ce ba, Allah ya ji, ya ji. An kai karatu a sirri bakinka na motsi kawai kana karatu, Allah ya ji. An kai karatu kana bayyana karatunka, Allah ya ji. Idan ka faɗi ba a cikin zuciya, Allah ya ji. Shi kaɗai ne yake sanin abin da ka faɗa a zuciya. Mala'iku ba sa sani, annabawa ba sa sani, sai kai da ka faɗa, sai Allah da ya halicce ka. Daga Allah sai kai, ko biyu ne kawai kuka san abin da ka faɗa a cikin zuciya. Ka duba tarihin suran Annabi Yusuf, ana ba da labarin 'yan uwansa sanda ka jefa shi a rijiya, Allah ya kubutar da shi, ya ɗaukaka shi. Suka zo suka sake ƙulla sharri a kan ƙaninsa Binyamin. Akwai maganar da ya a zuciya ce antum sharrun makanan, kaga a zuciya ya faɗa yi, amma Allah da yake ya ji ne ya tashi ba da labarin sai haɗa da abin da ya faɗa a fili da abin da ya faɗa a zuciya. Yanzu kan za ka ba da labarin mutum, za ka haɗa da na zuciyarsa? Eh, ba ka da iko, sai dai ka faɗi abin da ya faɗa a bakinsa, amma na zuciya ba ka yi saka faɗa ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa latiful khabir. Yanzu kuna tunanin akwai wani wanda Allah ya halitta ko wani abun da Allah ya halitta wanda kuma a ce bai san da shi ba? Allah yana sane da dukkan abin da ya halitta mai rai ko mara rai, duk inda yake kuma a cikin sararin duniya Allah na sane da shi. Duk inda yake a cikin daɗi ko rashin daɗi Allah na sane da shi. Bisa za ka yaba ma musulmi idan yana addu'a. Kaga musulmi ya tashi cikin dare yana addu'a, ba wanda ya san me yake cewa, amma shi ya san Allah yana ji. Kaga musulmi an kama shi yana cikin wani mugun hannu, yana addu'a a zuci, amma yana da imanin shi Allah yana jinsa. Allah ka ƙara mana imani. Allah ƙara mana imani. Wannan yana ƙara fito da imaninka, ka dinga jin Ba inda Allah baya sauraron ka. Ka dinga jin ba inda Allah baya jin kukanka. Kai dai kai kukan, ka faɗi bukatunka, kar ka ɗauka Allah baya jin ka, kar ka ɗauka. Wani mutum ya gamu da 'yan fashi a zamanin da, labarin nan a cikin kisoshi na labarin mutanen da. 'Yan fashi suka same shi a daji, suka karɓe masa kaya. Wani ya gane shi, suka ce sai sun kashe shi, tunda ɗaya mutum ɗaya ya san shi, kai je tona masa asiri. Sai ce to ku bar in yi nafila raka a biyu. Su kuma suka bar shi. Bayan nafila raka biyu yana cikin tahiya, sai shi ya man yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su akfini sharr haula'i. A cikin tahiya kawai, a cikin tahiya bakin shi na motsi kawai, yana kaɗa ɗan yatsa a cikin tahiya. Kun sana addu'a ƙarshen tahiya, kaga su sun ɗauka tahiya yake yi, ashe ya gama tahiyatunsa sai shigo da addu'a. Ya ce ya man yujibul mutarra, ya wanda yake an samu wanda yake cikin damuwa, idan da ahu, idan ya kira shi, ne mutum. Sai ce akfini sharr haula'i, Allah ga waɗansu 'yan fashi sun kewaye ni, Allah ka min maganinsu. Yana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi wanda yake jiran ya sallama ya sare shi, sai ga an soka mishi mashi ya faɗi. Yana juya ba sai ga mutum akan doki ya juya zai bace. Ya ce kai daga ina? Ya ce daga wanda ka kira ya aiko ni. Ba ka kira? To shi ya aiko ni, kuma na cika aiki na koma. Jama'a ku yarda da Allah, Allah ku yarda da Allah. Mutanen da saboda imanin da suka yi da Allah, a cikin sabon manzo Allah an samu da tafiya akan ruwa saboda tsabar imani da Allah. Suka zo bakin ruwa za su haye, ba jirage, sai cin mu taka mu wuce. Kuma haka suka haye da su da dawakansu. Kai yanzu an ce mu taka ruwa mu haye, sai ka ce to barin gwada gani kafar za ta wuce ko za ta tsaya. Shi sa mafi yawancin addu'o'i mu ba ma samun nasara. In an baka addu'a ka ce bari in gwada, bari in gwada, bari in gwada, imanin ka ɗan ƙarami ne, shi sa addu'a ka ba ta tafiya. Amma ka yi addu'a da imani mai ƙarfi, ka ga ikon Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce law anzalna hazal qur'ana, idan aka samu mutum mai ƙarfin imani in ya karanta ma dutse, dutse zai fashe. Ina masu fasa dutse? Na taɓa gaya ma wani yayi wannan, su me kuke sa wa dutse yake fashe? Ce wata nakiya. Na ce to ga nakiya da tafi wannan, ka karanta ma dutsen inna anzalnahu, a ba inna anzalnahu ba, law anzalna hadal qur'ana, ka karanta ka tofa ma dutsen ka koma gefe ɗaya. Ce malam ba sai na sa nakiyar ba, za ta yi kenan? A gaba za ta yi ba. Tun da shi a ransa yana ganin nakiyan nan dai sai an sa ta. Ta Allah taimake mu, Allah taimake mu. Insha Allah za mu tsaya a nan. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa latiful khabir. Allah shin wanda ya halitta a ce akwai abin da bai sani ba a ciki, kuma shi ne al-latif, mai tausasawa, mai ba da labarin abin da aka yi da wanda za a yi, subhanahu wa ta'ala. In Allah kai mu gobe sai mu tashi kan aya ta 15 zuwa ƙarshen sura, aya 30, kuma zai zama shine ƙarshen karatu na tafsir. Jibin Allah kai mu zama shine rufewa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.